Daga cikin rahamarsa alaihi salamu ga al'ummarsa akwai jabarul khadir. Jabarul khadir shine mutum a rayuwarsa ya samu wata tawaya wanda yake jin a ransa ba daidai yake da mutane ba, kullum yana in ya shiga mutane zai dinga dan kuskun, zai dinga dan yin baya baya, yana nokewa, yana jin cewa shi bai isa ba. Shine ukuda nafsiya da dan adam zai zama yana da ita, wato zuciyarsa tana da wani abu da turanci na shine inferiority complex. Inferiority complex wanda mutum zai zama yana da irinsa. To in yana da wani abu a rayuwa wanda ya tauye shi, to zai samu wannan. To annabi alaihi da ya ga mutum yana da wannan, sai ma zai ɗaga shi, sai cire masa wannan, sai tura shi cikin mutane ya rayu kamar kowa. Shi ma wannan rahama ce. To mafi yawa annabi alaihi yawa talakawa haka, wanda zai ji ba shi da komai, ba shi da abincin yau, ba shi da na gobe. Wani ma sai ya gan shi yana yanke jiki yana faɗuwa, a ɗauka farfaɗiya ce, amma yunwa ce. To daga cikinsu akwai ahlus suffa, wannan guri da annabi alaihi ya ware a masallacin sa yayi masa rufi, talakawan masu hijira aka kai su nan, a nan suke kwana, ba su da komai. Wani zai yanke jikinsa ya faɗi, sai a ɗauka farfaɗiya ce, a zo a sa ƙafa a daidai kansa a taka. Dan mai farfaɗiya yana farfaɗiyan, ka ɗauki ƙafa ka ɗora a kansa haka kaɗan taka kaɗan, fit sai ga ya tashi. To in aka yi sai a ga bai tashi, sai ya ce musu yunwa ce. Ya ce da kun san abin da Allah yake nufi da wannan, da kun so ya ƙara muku. Amma saboda wato ya jabarin haɗirinsu, ya ɗaga martabarsu, kar su damu, to sai ya sa su a jiki. Alayhi salamu da an samo wani abu na a gidansa, sai ya tura ci a je a kira su gaba ɗaya, su shigo har cikin gidansa alayhi salam, sai a yi amfani da abin tare da su. Shine wata rana ya tura Abu Hurairah radiyallahu anhu, ya ce je ka kira ahlus sufa. Hurairah ce yana jin yunwa, ɗan nono ne aka kawo a ƴar ƙwarya haka, sai ce a ji. Aka kira shi na Aisha sha, ta sha. Ya ce Abu Hurairah ba su su sha. Ya ce to shi ne ya bani umarni, amma nonon ni kaɗai ma ba zai ishe ni ba, amma kuma ga mutane masu yawan gaske ya ce ba kowa ya sha. Abu Hurairah dole ya bi, sai dinga ba su, kowa sai da isha, nono ya ishe su, ga saura. Sai ce Abu Hurairah sha, ya sha, ya sha, ya ƙoce, ce sha dai, ya ce ya sha, na sha, na sha, ya ce sha dai, na sha, ya ce sai da je mashafa turare. Ya ce ya Rasulullah, babu inda zan iya ƙarawa, amma wannan nonon da yake ganin kaɗan haka ishe. Sannan annabi sai to kawo, sai haka ya karkaɗa, sai kurɓe shi gaba da alaihi. To haka yake wa sahabbai domin ya ɗaga su, ya janye musu raɗaɗin abin da suke ji ɗin nan, haka yake musu alaihi salam. Kuma yakan je gurin su ya gaisa da su. Shine wata ran ya je gurin su ai, kamar yadda Abdurrahman dan Samura ta faɗa, da yake ce musu Allah ya nuna mun, na ga mutum a kabari, na ga sallah ta zo daidai kansa ta tsaya, na ga azumi ya zo ƙafafuwansa ya tsaya, na ga bin iyaye da sada zumunci ya tsaya daidai guri kaza, na ga sadaka ta je guri kaza ta tsare, mala'iku sun zo sallah ta ce ba dai ta nan ba, bi ta nan, azumi ce ba dai ta nan ba, aka biyo ta nan sadaka ta ce ba dan ta nan ba, aka bi ta nan bin iyaye da sada zumunci ce ba dai ta nan ba. Kaga mutum ya tsira kenan. Sai da ya lissafa musu wajen abu guda 12 a nan saboda kwantar musu da hankali annaba sai ke yin haka. Ladabi na takwas shine na fadul firash, karkaɗe shimfiɗa. In mutum ya zo bacci ba a so kawai na zuwa ya kwanta a shimfiɗarsa. In katifa ce da mutum to ya haska, ya karkaɗe zanen gada, in akwai fulo ya ɗaga ya duba shi, in akwai bargo ya ɗaga ya kaɗe, domin gudun kada wani ƙwaro ya shiga ciki ya ɓuya ya laɓe saboda duhu. Mutum ya zo ya kwanta sai ya fara bacci, wannan abin ya ji ya matsu ya zo ya cije mutum. Wannan shari'a ce. Ba a san mutum ya tafi kasan kasan kurin ya kwanta. Kuma da yawa an mutum ya yi wani ɗin yakan samu haka ɗin, ko a samu wata kunama ta zo ta kwance ta ce shiru, ana gani shi kenan tola ananniya, Allah ya fallashe ki, sai a bubbuge ta kurin shi kenan. Sai kuma dudduba gurare a gani wataƙila akwai kafa da take zuwa sai a toshe. To wannan yana daga cikin ladabin bacci wanda Annabi alaihi salatu wassalam ya koya mana.
Hadisin Abu Huraira da Jilan wanda al-Imam al-Bukhari da Abu Dawud suka rawaito, Annabi alayhi salam ya ce idza awa ahadukum ila firashihi falyanfad firashahu bidakhilati izarihi fa innahu la yadri ma khallafahu alayhi. Idan ɗayan ku ya zo shimfiɗarsa to ya karkaɗe shimfiɗar bidakhilati izarihi, ya sa kwarjallan sai kaɗe ya kaɗe, domin shi bai sani ba me ya bari da bayan ya tashi ya tafi da safe me ya zo ya shiga ya kwanta. To sai a zama an kiyaye, an akwai haida. Musulmi su zama tangarangan mutum yake rayuwa, ba soko ba ne ba bilhu ba ne, kullum akwai tunanin tsaro tare da shi.
To haka kuma idan ka dubi Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, ga addu'a sayan a fili, ga kuma alqur'ani ta yi wa qala Ibrahim rabbi ja'al hadha baladan aminan warzuq ahlahu min ath-thamarati. Haka Allah yake, haka Annabi Ibrahim yake, Allah ka azurta ka sanya wannan gari izo mai albarka, ka kuma azurta mutanen garin da 'ya'yan itatuwa. Yanzu ka je ka ga addu'ar Annabi Ibrahim a Makka, ya zama aminan ko bai zama aminan ba? Abinci yanzu ko a garin ku aka ɗauka aka yi sai ya fi garin ku arha. Arziki ne shi sa idan harkar kasuwanci kake yi, in kana so kullum kana buɗe kantinka ka karanta wannan addu'a ta Annabi Ibrahim kafa bakwai. In ka tashi zaka riƙe ka karanta wannan addu'a ta Annabi Ibrahim kafa bakwai, har abada a kantinka ba za a yi rashin ciniki ba. Har abada sai ka samu abin da zaka ci a gidan kai da iyalanka. Addu'ar annabawa ce. Ga Annabi Yusuf shi ma yayi, shi kuma da bala'in mata yi wani zai shi, ai kaga shi ma addu'a yake rabbi sujunu ahabbu ilayhi ma da'una ni ilayhi wa illa tasrif anni kaydahunna asu ilayhinna wa akun min al-jahilin. Fastajaba lahu rabbuhu fasarafa anhu kaydahun. Kaga shi kuma da aka zo aka dabe shi kawai da makircin mata suka ke karallaye shi da idan girman kaidin su, ka san Allah ta yi inna kaidahunna azim. Sai da yi addu'a, yana addu'a Allah karɓa, ya juyar masa da kaidin su, har ma ce ya fi son kurkuku daga abin da aka yi masa akai. To haka nan idan ka dubi Annabi Musa alaihi salatu wassalam, sai dai addu'a iri biyu. Addu'a ta farko da aka tura shi wajen Fir'aun, me ice? Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli waj'al li waziran min ahli Harunu ahi ushdid bihi azri kay nusabbihaka kathira wa nadhkuruka kathira innaka kunta bina. Ka gani sai da yi wannan addu'ar. Kaga Annabi Haruna an ce a sannan ba annabi ba ne, amma saboda addu'ar Annabi Musa Allah ya amsa mashi. Saboda me? Saboda zai je itinkari babban ari Fir'aun matsiyaci, ba haula wala quwwata. Irin waɗannan ai shi isa yanzu ko interview zaka, in kana so kana zuwa ƙofar wajen ka karanta ta kafa bakwai, sannan kana sa kafarka a ƙofar inda zaka ce ka ce Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, ka shiga. Ko sarkin kafircin duniya ne zai baka interview sai ka yi nasara. In kuma wata muƙabala ce za a yi da kai, ko wata mu'arada ko wata mukida aka neme ka ka je kai bayani, kai karanta, in ka shiga sai Allah ya ruwanta maka kirjinka, kuma Allah ya hana su cuce ka. Domin da iya wannan addu'ar, in ka dubi yanda ije gaban Fir'aunu, ba dan wannan addu'a ba ne kake zaton Fir'aunu zai yi Annabi Musa? To kaga shi ma dai addu'ar Allah ya amsa, kuma yazo addu'a a halakar da Fir'aun, Allah Tabaraka wa ta'ala ya amsa. Saboda haka kaga ashe mumini shi ma zai iya yin duk waɗannan addu'o'i.